Mutane, yadda nace, sun ɗauki duk wani abu na gwamnati ba nasu bane. Haka muna da aiki. Ran Friday nan na kai mai unguwa kurkuku, na kai shi kurkuku da ɗansa da shi a unguwarsu suka sace kwanukan makaranta har classes guda uku. Idan ya kasance yau mun bar abubuwan yadda suke, to fa wannan abin da gwamnati ta tsara a yi ma zai zama bai da amfani. Mun ɗauki irin abubuwan da ya kamata mu yi. Ai ɗazun na gaya muku, ran Friday nan na kai mai unguwa kurkuku, domin ni ba na bari. Na kai shi kurkuku da ɗansa da shi a unguwarsu suka sace kwanukan makaranta har classes guda uku. Su mutane, yadda nace, sun ɗauki duk wani abu na gwamnati ba nasu bane. Haka muna da aiki. Idan ya kasance yau mun bar abubuwan yadda suke, to fa wannan abin da gwamnati ta tsara a yi ma zai zama bai da amfani. Tunda kujeru ne za ka je, babu abin takaici ka je ka ga 'yan mata suna zaune a ƙasa. Ba fa wai dama gwamnati ba ta sa kujerun ba ne, da 'yan makarantan da malaman da 'yan community suke sacewa, sai su kai bola jari su sayar. Ya kai ga ɗan makaranta under age zai je makaranta da buhu mai ƙarfe haka, su cire su sa a buhu. Duk fa akwai irin wannan yanzu haka a nan jihar Bauchi. Kuma duk makarantun da kuke gani saman su an aske, kar ku yi tsammanin iska ne, wallahi mutane ne su cire kawai su je su sayar. To a nan idan communities ba su yarda cewa kayan nan nasu bane, ya gwamnati za ta yi? Kun kawo gyara, kun yi wannan shekara, shekara mai zuwa an cire, don Allah zai yiwu? Kuma ina da yaƙinin cewa yau duk kuɗin da aka bayar wa jihar Bauchi na wanda ake yi na wata-watan nan da ake yi, tabbatacce ba zai iya gyara makarantun da muke da su ba, because masu ɓarnan sun yi yawa, kuma akwai ina ɓarnan suke yi. So muna kira gwada ma communities su gane cewa makarantun nan fa nasu ne. Wani mai anguwa a cikin garin Bauchi da yayi wannan, a makarantar ya yi karatu, shi alumni ne na makarantar, amma ake wannan abu. Don Allah, mai gwamnati za ta iya yi? Ladabtarwa da muke yi jiya nan, akwai makarantun da malaman gaba ɗaya suka ƙi zuwa, har deputy speaker ya zo ya address ɗinsu a gun, don gudun ma kar su yi tsammanin sharri ake musu. Ya zo yana tsaye ya ga ga matsalar da muke ciki, ya ji mamaki, domin a Dass Local Government ne da part na Bauchi Local Government, an yi sati wajen kusan 5 ba su koma makarantar ba, malami da ya je. Kuma su ne masu baki, ba a biya albashi ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, wallahi ba sa zuwa. A bincike na kwanan nan na samu malami ne shekara 14 bai taɓa zuwa Bauchi ba balle je makarantar. To kun ga matsalolin mu suna da yawa, ya wuce ghost workers ba, a'a, ya wuce. Abu ne mutane suna ganin idan suka yi abin da ya ce daidai asara ne a gare su. Shi yasa muke dawowa da sarakunan gargajiya, muke so su saka ido a game da harkar ilimi. Dama mai girma gwamna ya sa Sarkin Bauchi shine chairman na education development, kuma abin yana working very well. Yanzu muka tara duk sarakunan muka gaya musu ga matsalolinmu, ga su wanda sun sani. So idan suka saka ido, in Allah ya za mu samu mafita.